Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan wato fim da aka nuna na Hauwa Kulu fim ne wanda ya taɓa zukatan al'umma, wanda wato idan ka kalli wannan fim ɗin, kai ka san fim ne da aka shi da ilimi tun daga rubutunsa har zuwa ɗaukan wannan fim ɗin. Hakika an sanya abubuwa masu muhimmancin gaske, wanda wato wani abu ne da ya zama ruwan dare yake taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, wato haraka da ta shafi fyaɗe. Kullum muna ga faɗa wa mutane cewa 'yan kallon mu ba su gaji da mu ba, 'yan kallon mu suna son kallon fina-finan mu, amma sun gaji da bayar da wato ragon salo da ake bayarwa. Don haka wannan masana'anta ta Kannywood, duk mutumin da ba shi da zuciyar kirkira, ma'ana ba shi da zuciya ta fasaha, to gaskiya ya tattara inasa inasa ya bar wannan masana'anta, ba sasa bace. Don haka ita wannan sana'a ce ta wato creative industry, dole sai kana da abin da zaka ba wa mutane, kuma ba salo guda ɗaya ba, wanda idan tunaninsa ya bayar da wato wani abu na tsiraici ko wani abu na baɗala shine wai abin da ake nufi da industry, to ba shi da abin da zai bayar, yana da ragon salo ne. Kalli yadda aka kalli fina-finai, wasu suna kuka, wasu sun fito cikin alhini, suna samar da ruwan wato zukatan sai da suke rauraya akan irin wa'annan abubuwa na miyagun abubuwa da suke faruwa akan harkar fyaɗe. Gaskiya ina jinjinawa wannan producer, wato shi Abubakar Maishadda, bisa fina-finan da yake kawowa. Fina-finai ne da za a iya kalla da iyali, fina-finai ne da za a iya kalla da dukkanin al'umma domin kawo gyara a cikin al'umma. Hakika shi ma daraktan wannan fim din, Ali Nuhu, ya yi rawar gani, wanda mun san cewa ba da ƙasa ba za a iya yin fiye ma da haka. Lallai wannan abubuwa ne da za su canja wa industry, wanda muke cewa wannan masana'anta lallai ta zo ita ma next level, lallai ta zo mataki na gaba. Lallai mun tabbatar da cewa za mu iya zuwa da inda ake zuwa, kuma za a ci gaba da abubuwan da ya kamata a gwamnatance wanda zai ƙara haɓaka wannan sana'a da samar wa matasa abin yi domin dogaro da kai. Ina murna da wannan abin. Wanda suka taka rawa a wannan fim din na jaruman su ma sun yi ƙoƙari da ma'aikata baki ɗaya. Lalle wannan fim ne da za mu iya gwada shi a ko'ina a duniya domin nuna matsala ta kai tsaye da take damun mu, domin shi fim adabi ne, kuma shi adabi shine madubin duban al'umma. An haska abin da yake damun al'umma, kuma lallai al'umma za su yi son barka da wa'annan wannan fim din na Hauwa Kulu. Muna kira ga mutane su zo su yi cikon su ga irin wannan fina-finai domin nuna cewa industry ɗin nan ta hau next level. Lallai tsarin da ake na yanzu tsari ne na fina-finai na ilimi, tsari ne na fina-finai na faɗakarwa, tsari ne na fina-finai na nishaɗantarwa, tsari ne na fina-finai wanda za su ba da ilimi mai wato amfani. Allah ya saka da alheri ga wanda shirya wannan fim din da wanda ya ba da umarni da dukkan wanda suka shirya wayannan fina-finai. Muna alfahari da wannan fim din na Hauwa Kulu. Fim ne wanda zai bayar da wato matsayi a kowane waje da ake so a yi a duniyar fina-finai domin wakiltar Malam Bahaushe akan al'amuran da yake damunsa. Wassalamu alaikum.